Nazarta Hausa Novels.
Assalamu alaikum masoya masu sauraro. A baya mun tsaya ne kamar haka. Ba su daɗe da gamawa ba dakta ya shigo, sai da ya ƙara duba shi ya ga komai normal sannan ya rubuta masa sallama. Yanzu kuma za mu ɗora ne kamar haka. Bayan ya ba su magungunan Din da zai ci gaba da sha, ya kuma gargaɗe su su dinga kulawa a bar barin sanyi na bugan shi. Babu ɓata lokaci suka kama kintse-kintsensu suka fito. Motar su Momi suka shiga, Momi ce ke tuƙi sai Zee gefenta, a baya kuma Din ne da kaka suka fice daga asibitin suka shilla. Da kwatancen kaka suka ƙaraso unguwar su Din. Zee sai kallon unguwar take tana ganin yadda ake ta kai kawo jefi-jefi. A gaban wani ɗan gida kaka ta sa suka tsaya. Fitowa duk suka yi gaba ɗaya suna mai da ƙofofin suna rufewa. Bin area Zee ta yi da kallo tana kallon yadda yanayin gidajen unguwar suke. Wucewa ta yi wajen su kaka da ke ta ƙoƙarin lalubo makullin gidan. Shi kuma Din rungume da ƙullun komatsansu. Buɗe ƙofar kaka ta tana cewa, "To bismillah, ku yi haƙuri, gidan dai gashi nan ɗan ƙut." Din da ke bayanta sai Zee da ke riƙe da nannaɗaɗɗiyar tabarmarsu wadda kaka ke amfani da ita a asibiti sai Momi. Da sallama duk suka shiga gidan da ke tas ya sha shara, don dama tun jiya matar Malam Nasiru ta je ta amshi mukulli ta sa yaranta suka gyara gidan fes. Dan ta san a gajiye za su dawo. Gashi dama gidan ya daɗe bai ga gyara ba. Maraba da mu, kai yaushe rabo? Na san gidan nan ma ya yi kewar mu, in ji kaka tana ƙarasawa ƙofar ɗakinta. Murmushi duk suka yi sai Momi ta ce, "Ai dole, sati 2 fa." Kaka da ta shige ɗakin ta ce, "Sati 2 amma jin shi nake kamar shekara 2." Ta fito hannunta da wata tabarma ta shimfiɗa musu tana cewa, "Bismillah, ku zauna mun shawo rana. Kamal, tashi ka samo mana fiyo wata mai sanyi ko ma jiƙa maƙoshi." Tashi Din da dama zaman shi kenan ya amsa ya wuce. Bin shi da kallo Zee da Momi suka yi cikin sha'awa. Sai ji Momi ta yi ya ƙara kwanta mata, don a duniya tana bala'in son ɗa ko ‘ya mai biyayya. Kuma a 'yan kwanakin da ta yi da su kaka ta lura Din akwai biyayya, ga sanyi, baya da hayaniya ko kaɗan, abinda take buri ga ɗiyarta, amma sai dai ba haka take ba. Ko da yake ta ga a cikin 'yan kwanakin nan kamar ta fara ɗan hankali hankali. Suna zaune suna ɗan fira Din ya dawo da rabin ledar fiyo wata masu sanyi ya wuce da su kicin, can kuma ya fito da su bisa unbreakable plate mai ɗan faɗi kamar yadda suka saba yi wa baƙi. Ya zo ya ajiye a tsakiyarsu da ɗan murmushi a fuskar shi. Kaka da ke jin kishi sosai ta fara ɗauka tana ce musu ga ruwa su ɗauka. Babu musu suka ɗauka, Zee na raka Din da ya nufi wani ɗaki da kallon ƙasan ido. Momi ce ta fasa ta ɗan sha ba laifi, ita kau Zee ɗauka kawai ta yi ba don ta sha ba, don ba ta iya shan wannan ruwa in ba so take cikinta ya rikice ba. Hakan ya sa ta riƙe su a hannu kawai. Sai da suka ƙara ɗan jimawa sannan suka tashi da niyyar tafiya. Tashi ita ma kaka ta yi tana ta kwarara musu godiya da sa musu albarka da addu'o'i suna amsawa. Kiran Din ta don su yi bankwana, sai da suka raka su har ƙofar gida suka tsaya suna jiran ganin wucewarsu. Sai gani suka yi Momi ta tafi bayan boot ta buɗe sannan ta ya fito Din da hannu alamun ya zo. Babu musu ya ƙaraso wajen cikin nutsuwa. Gwada mishi boot ɗin ta ce, "Ya za a yi a sauko da su? Ko wasu za a samu su taimaka?" Dan ware idanu Din ya ganin abin da take gwada mishi. "Na menene waɗannan? Naku ne and bana son wani ƙorafi. Maza a samo masu ɗauka." Ganin yadda ta haɗe rai ya sa shi kasa musawa, sai kawai ya fara naɗe hannun t-shirt ɗinsa ya ce, "Bari na ɗauka, zan iya ai." Zee na gefe tana kallon sa har suka gama fidda kayayyakin daga boot ɗin. Kaka ta riga ta koma ciki so bata san wainar da ake toyawa ba. Rufe boot ɗin Momi ta tana cewa, "To mu za mu tafi, amma insha Allah za mu dinga ɗan leƙowa tun da mun ga gidan. Allah ya ƙara sauƙi." Ta faɗa tana kallon smiling face ɗin shi. "To Momi, mun gode ƙwarai. Jazakallah bil janna," ya faɗa cikin ladabi. Wani ƙayataccen murmushi ta saki tana cewa amin sannan ta wuce ɓangaren direba. Kallon Zee da ke tsaye gefen ƙofar mai zaman banza yayi ya ga ita ma shi take kallo. Murmushi yayi mata, ita ma ta maida mishi martani slightly sannan ta juya ta buɗe ƙofar ta shiga ta zauna ta maida ta rufe. Momi ma rufe nata ta yi bayan ta shiga tana ɗaura seat belt ɗin. Juyowa Zee ta yi ta kalle shi ta window ta ga shi ma still yana tsaye yana kallon ta ita ma. Tsayawa suka yi suna kallon juna kamar suna karanta wani abu a fuskokin juna. Tada motar Momi ta yi ta fara reversing a hankali. A hankali Din ya ga Zee ta ɗago hannunta sannan ta yi mishi waving. Murmushi na ɗan forming a fuskarta. Shi ma ɗago hannun ya fara ɗaga masu hannu fuska ɗauke da murmushi har suka bar layi. Bin motar da ta yi nisa ya yi da kallo yana jin shi.
a wani yanayin da ba zai iya pointing finger a kai ba. Sai da ta ɓace maganinsa sannan ya sauke ajiyar zuciya ya dawo da kallon shi akan kayayyakin da ke gefe aji. Wani yaro ɗan babba babba ya zo wucewa ya kira shi ya ce ya taimaka mishi ya shigar da kayan ciki. Tare suka yi ta shigar da kayan ciki har suka ƙare, sannan Din ya ba yaron ₦20 yana mashi godiya, sannan ya dawo cikin gidan inda kaka ta tisa kayan gaba tana bin su da kallon mamaki. Shigowar Din ɗin ya sa ta mai da kallonta a kan shi cikin ayar tambaya. Hakan ya sa ya ɗan ɓata fuska ya ce, "Wallahi kaka, sai da na ce a'a sai ta fara fushi, wai sai na amsa." Ita wa? Momi mana. Zan yi magana ta hana ni, wai ba ta son ƙorafi. Shiru kaka tai tana kallon kayan wanda duk kayan abinci ne, su katan ɗin taliya, makaroni, kuskus, galan ɗin mai da manja, pak ɗin magiggika, sai wasu abubuwan a leda wanda a haka ba za su iya gane me ke ciki ba sai sun buɗa. Ajiyar zuciya kaka ta yi ta ce, "Kuma shi ne ka bari ta tafi ko godiya?" Ina gama saukewa ta tafi ai. Ajiyar zuciya kaka ta sake yi ta ce, "To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu dukkan buƙatunsu na alkhairi. Gashi ko unguwarsu ba mu sani ba bare mu je mu yi godiya. Allah dai ya ƙara buɗe. Sun taimaka sosai wallahi. Kaga za su riƙe mu na wasu lokaci kafin mu maro. Allah dai ya biya." Da amin Din ya amsa, ce masa ta yi ya kama su shiga da su ciki kafin a fara shigowa. Da taimakon shi suka kwashe su duka suka kai ɗakin kaka suka adana, sannan suka ɗaura alwalar sallar la'asar don har an fara kiraye-kiraye. Wucewa masallaci ya ita kuma kaka ta wuce ɗaka. Tunda suka kamo hanya take kallon shi ta side mirror ɗin motar har ya ɓace maganinta, sai ji ta kamar ta taho ta bar wani abu nata a can. Lumshe idanu ta ta koma ta lafe a kujerar ta yi shiru tana jin yadda suke tafiya a kan titi. Ba su wani daɗe ba suka ƙaraso gida. Hon bi momi ta aka wangale musu gate ɗin gidan suka shige. Sai da ta yi fakin sannan duk suka fito. Zee na jin ta very empty. Wucewa suka yi ciki ta suka haye sama, kowa ya sashin shi don gabatar da sallar la'asar da ake ta kira. Ko da aka gama sallah, gaggaisawa Din ya shiga yi da mutanen cikin masallacin kamar yadda ya saba, suna ta taya shi murnar sauƙin da ya ji. Ko da ya fito ma zai tafi gida, haka ya yi ta gamuwa da mutane suna ta mashi barka, yana amsawa da murmushi har ya samu ya ƙaraso gida. A gidan ma 'yan tsirarun mata ya iske waɗanda suka shigo yi ma kaka barka. Gaida su ya yi a ladabce, duk suka amsa suna mashi ya jiki, ya amsa musu sannan ya tashi ya shiga ɗakin shi. Bai daɗe ba ya fito ya zo wajen su ya ƙara gaida waɗanda suka sake shigowa bayan shigar shi ɗaki, sannan ya ce ma kaka zai ɗan fita wajen aikinsu. Fatan dawowa lafiya ta yi mishi tana cewa kar ya kai magariba. Da to ya amsa ya tashi ya sallama da mutanen ya fita. Direct wajen workshop ɗinsu ya wuce inda ya iske suna ɗan taɓa aiki don yanzu sai a hankali abinka da damuna. Duk sun yi murnar ganin shi, hakan yasa suka shiga gaggaisawa cikin fara'a suna tambayar shi ya jiki, yana amsa musu da ya warware. Haka ya zauna cikinsu ana ta fira wanda bai cika sa baki ba, sai dai da an yi abin dariya ya yi musu murmushi kawai. Bai baro wajen ba sai wajajen magariba, sai da ya fara gabatar da ita sannan ya shiga gida inda ya iske duk matan sun tafi sai kaka da ke ɗaki bisa sallaya ita kaɗai. Sai da ya yi mata barka da gida sannan ya wuce ɗakin shi, bai sake fitowa ba sai lokacin isha. Ya wuce masallaci don dama da alwalar shi. Ko da aka gama ya ɗan jima a wajen sannan ya dawo gida. Abinci kawai suka ci suka kwanta saboda dama a matuƙar gajiye suke. Shi yasa suna kwanciya barci awon gaba da kowanne. A ɓangaren Zee kuwa yau da ƙyar ta yi barci, wani irin kewa take ji sosai musamman da lokacin zuwansu asibiti na dare ya yi. Haka ta yi ta juyi a gado don kwata-kwata babu barci a idanuwanta. Ganin haka ya sa ta janyo wayarta tana ‘yan danne-danne amma a banza, don hakan bai wani hana ta jin abin da take ji ba. Haka ta yi ta fama har ta samu da ƙyar bacci ya yi gaba da ita can wajajen 12 na dare. Da sallama ya shigo gidan hannun shi riƙe da leda mai layi-layi guda biyu kowacce hannu guda. Ƙara sallamar ya lokacin da ya ida shigowa tsakar gida. Don dama ƙa'ida ne idan zai shigo gidan sai ya yi sallama sau biyu ko uku saboda yadda muryar shi take. Sai yana kusa ake ji. Amsa sallamar kaka tai daga cikin ɗaki, hakan ya sa ya nufi ɗakin shi ma. Sallama ya sake yi sannan ya shiga ɗakin. Amsawa kaka tai tana ɗagowa daga abin da take. "Yauwa kyakkyawa na, har ka dawo, amma ka yi sauri." Zama yana ajiye ledojin yana cewa, "Ai sama na dawo shi ya sa na gaji, na sha yawo a kasuwa. Ashe geron ya tashi, duk inda na je haka suke ce min. Shi ya sa kawai na haƙura na siya, sai kawai na auno waken tiya ɗaya da rabi maimakon biyu." Ya faɗa yana tura mata ledojin. Jawo ledojin tai tana dubawa tana cewa, "Oni ma'u, yanzu kuma ƙara mishi kuɗi aka yi, ya ake so talaka ya yi don Allah, yanzu mun siyo shi haka, ya suke so Mu saida bayan mun sarrafa. Dama ba wata ribar kirki ake ci ba, ina ga yanzu. Din dai bai ce komai ba dan bai da ta cewa. Mai da ledojin ta yi bayanta tana cewa Allah ya kyauta. Sai kuma ta miƙe tsaye tana cewa yauwa, dama kai nake jira tun ɗazu. Bayan tafiyarka na bubbuɗe kayayyakin nan na su momi, bari ka ga abin da na gani. Ta faɗa tana ɗauko wata baƙar leda ta dawo ta zauna, sannan ta tura mishi a gaban shi ta ce buɗe ka gani ikon Allah. Gyara zama ya yi sosai sannan ya jawo ledar shi ma ya buɗe ta ya leƙa ciki. Ɗan ware idanu ya yana kallon abin da ke cikin ledar, sannan ya dawo ya kalli kaka da ke kallon shi ita ma. Kaka, ina kika samu wannan? Ina fa bayan cikin kayan waɗannan mutanen? Ni ma ina gani na maida na ajiye na ce sai ka dawo zan gwada maka, in ji kaka. Fiddo kwalin ya daga cikin ledar yana ƙara bin sunan wayar da ke rubuce ɓaro-ɓaro a kwalin da kallo, Spark H. Buɗe kwalin ya ciro wayar sabuwa gadagau sai shining take, kalar dark blue, sai bluetooth ɗinta da charger, sai script ɗinta da ke daga ƙasan kwalin. Jujjuya wayar da ke ta ɗaukar ido ya yi yana kallon ta, haka kawai zuciyar shi ta bashi wannan aikin zai ne. Ka yi shiru baka ce komai ba, in ji kaka. Me zan ce kaka? Kin san ko nawa wannan wayar take? Nawa? 58,000 fa. Ƙwalalo idanu kaka ta kamar za su faɗo daga raminsu ta ce iye, dubu nawa? 58,000. Shi ma ba ni da tabbaci ko bai ƙara ba. Abin da ya sa ma na sani don kwanaki da na raka Sunusi siyan waya kasuwar tsaitsaye muka tadda wani na cinikin saƙon ɗinta wai 30,000, amma mai ita ya ƙi bari. A nan ne ma na ji yana faɗa mishi ainihin kuɗin sabuwarta. Kaka da tun ɗazu ta yi kasaƙe tana jin shi ta ce to ko dai 5,800 ya ce kai ne baka ji ba. Kai kaka, ya za a samu irin wannan wayar 5,000? Ko Bibo akwai wanda tafi haka. Tafa hannu kaka ta shiga yi sannan ta riƙe haɓa. Ni Ma'u na ga abin da ya fi zare tsayi. 50,000 a kan waya shegiya da kawai kira za ka yi a kira ka? Shiru din ya yana ƙara jujjuya wayar. Cap, masu kuɗi na sha'aninsu. 58,000. Ni ko ta takwas ɗin ma wallahi ba zan iya saye ba. Ko da kuwa filo nake yi da kuɗi. Waya idan ta wuce 2,000 to a kai kasuwa. Me amfaninta? Ka kira a kira ka ne fa. Abin da wannan za ta yi shine rakani kashi za ta yi. To me ya bambancin? Amma tsabar almubazzaranci shine za a fidda 50,000 har da takwas a sai wannan 'yar iskar wayar wadda da yatsu biyu ma ina iya riƙe ta. Yo, na ba da 50,000? Ai wallahi sai dai a bani wadda sai an yi kama-kama za a iya ɗaukar ta. Ana babu kuɗi babu kuɗi, kuɗi ashe akwai su inda suke. Yanzu fa waɗannan kuɗaɗen tarin wani ne na shekara 2, amma a wofi an ba 'yan damfara sun haɗa su da molaƙaƙƙen ƙarfe. Ban da shirme ma, ai ni ban ga abin burgewa ba a wayar nan. Wayar kutare, don fa su aka yo ta, saboda ba su da yatsun da za su latsa. 'Yar latse, amma tsabar rashin sanin ciwon kai shi kenan sai kowa ya bi ayari. Mutum da lafiyarsa ya mai da kanshi kuturin ƙarfi da yaji, ni wallahi masu ita ba su burge ni ba. Idan na gansu yadda ka san na kashe su da mari wallahi. Wallahi wasu mutanen ba sa taɓa wayewa. Ta faɗa tana mai da numfashin maganar da ta yi. Shi dai din bai tanka ba kamar yadda ya saba, sai bin wayar da ya ci gaba da yi da kallo. Yanzu ya kake ganin za a yi? In ji kaka. Ajiye wayar ya saman kwalin ya yi ya ce, kaka kamata ya yi a maida masu gaskiya abin ya yi yawa ko? Koko? Shiru kaka ta ɗanyi ta ce kuma fa, amma mu ina muka san inda za mu ƙara ganin su. Ai momin ta ce min za su ringa ɗan zagayowa, idan ba su zagayo ba fa sai na ajiye ta har mu koma school sai in ba Zainab ta maida musu. Kuma fa haka ne gaskiya gwara a maida musu ɗin, abin ai yayi yawa, ga wannan ga wannan. In ma kyautar ce za su yi maka da ba sai su baka kuɗin ba ka yi wani abin mai amfani da su ba. A'a kaka, ba ma buƙata, abin da suka yi mana ma ya isa, ai sun mana halacci. Kuma fa tun daga dukkan zaman mu asibitin nan ko ƙwandala ba mu kashe ba da sunan jinyar. Gaskiya sun mana halacci don ba ƙaramin zuga kuɗi suke ba. Asibitin kuɗi cap ta ci sunanta, ai don komai na kuɗi ne, har wannan washe bakin da suke mana da kulawa duk biyan su ake yi. Da ba a biyan su ba za su yi ba. Munafukai duk kar nake kallon su. Da zuwa muka yi ba mu da ko sisi ko kallo ba mu ishe su ba. Har da wannan baƙar nas ɗin mai fi'ilin tsiya kallon ta kawai nake. Da shi kanshi daftan mai sanƙo, wannan sanƙon duk na son kuɗi ne. Tsabagen munafurci har wani a kula sosai yake kamar irin ya fi ni son ka ɗin nan. In ban da tsautsayi dama wa za ka gani a asibitin?
Ai sai ka je ka ajiye, da sun zo a ba su tsiyarsu. Dama ba don Allah suka yi ba, dan dai sun san su ne silar komai, shi yasa suke wani nan nan da mu don mu haƙura. Yo to dama ai su ke da alhakin biyan kuɗin asibitin tunda ta dalilin ɗiyarsu abin ya faru. Bari na je na jiƙa geron, kai ma ka tashi ka je ka ɗauki abincinka yana kicin. Babu kyau zama da yunwa, rabonka da abinci tun shayin safe. Kar olsa ta zo ta kama ka in shiga uku, ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Ajiyar zuciya ya sauke ya mammai da komai cikin kwalin ya saka cikin leda, yana jin ba daɗi. Shi ji ma yake wa ma ya sa shi amsar kayan jinya ɗin. Shi idan akwai abin da bai so to shi ne alfarma, in ba dole ba bai amsa. Ya fi son ya amfani da abin da Allah ya hore mishi. Kuma jiyan ma dan momi ta sauya fuska ya sa ya amsa, don sosai take mashi kwarjini, shi yasa tana haɗe fuska ya ji bai iya mata musu. Adana wayar yayi sannan ya fito ya wuce kicin kamar yadda ta ce, ya ɗauki kwanon abincin shi ya wuce ɗakin shi. Bayan sati ɗaya, Zee bata san ko meye kalmar kewa ba sai a cikin kwanakin nan. Sosai take jin kewar da har abin ya fara bata tsoro. Ba ta da damar yin wani kyakkyawar motsi sai ya faɗo mata a rai. Ta sha tana abu amma ta shagala da tunanin shi ta manta da abin da take. Yanzu har tsoron saukowa cin abinci da momi take, saboda mafi yawancin lokuta sai dai ta ji momi ta girgiza ta, ta yi sauri ta dawo daga duniyar tunanin shi, sai ta ga ashe dining take. Ko kuma haka kawai ta murmushi kamar sabuwar kamu. Momi ta yi magana ta yi faɗan akan ta faɗa mata idan wani abin ke damunta, amma ko da yaushe amsar ta ɗaya ce, babu komai. Kiran wayar shi da take tsammanin shigowar shi tun ranar da suka rabu har yanzu shiru. Ta yi tunanin tun a ranar da daddare zai kira ta, don sai da ta sa.
To, uwa masu sauraro, mu yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun sake saduwa da kashi na kashi. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta Hausa Novels, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora ku har kullum manya manya.